أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau kamar dai kullum muna cikin sura ta Hudu, kuma yau za mu tashi aya ta 7 daidai a cikin suratul Hudu. To a wannan aya ta 7, bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana cewar arzikinmu yana hannunsa, to kuma ɗan adam yakan yi ƙoƙari ya ɓoyu a nashi tunanin da kuma wuta, yana ganin Allah Tabaraka wa Ta'ala baya ganinsa, ko kuma yana tunanin zai aikata wani abu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala iliminsa bai kai wannan bigiran ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki a nan gurin yake mana bayani a karan kansa, ya nuna maka cewar shi Allah babu wani abu naka wanda yake kubce masa. Sannan kuma na biyu, arzikinka gabaki ɗaya yana hannun Allah Maɗaukakin Sarki ne. Kan nan na uku kuma Allah zai maka bayanin waye shi, domin kana buƙatar ka san waye Allah da kuma abin da Allah ya ma. Duk tunƙahon bil'adama a duniya ne, ɗan adam baya iya barin duniya ya wata tunƙaho. Tunƙahon bil'adama a wannan duniyar da muke cikin, to wannan abin da kake tunƙaho a cikinsa wanda baka sanya aka yi ma abin ya faru ba, to kuma Allah zai faɗa maka ya samu. Don ɗan adam babu wani abin da ɗan adam ya mallaka a duniya wanda kuma yake tunƙaho da shi wanda bil adam ya sanya aka yi abin ya samu, babu shi. Iskar da kake shaƙa baka sanya aka ta samu ba, ruwan da kake sha baka sanya aka ya samu ba, hatta ɗanka da ka haifa kai dai kawai ka gan shi ne a rayu. To akwai kuma abubuwa da dama wanda bil'adama yake fuskanta a rayuwa wanda bai sanya aka yi suka samu ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala a wannan gabar zai yi mana bayani shi wani abin da muke tunƙaho a cikinsa, Allah ya faɗa mana ya aka yi abin ya samu. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa huwa allazi
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa wa huwa allazi, bi ma'ana Allah nan shine dai wanda khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai da ƙasai. Allah ya ce fi sittati ayyamin, cikin kwanuka guda 6. Malamai suke cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fara halittarsa ranar Lahadi, to kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gama halittarsa ta sammai da ƙasai ranar Juma'a. To shi da su kuma Yahudawa sai cikin wautarsu da kuma rashin fahimta ko kuma gangan wanda za su iya aikatawa, sai suka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya gama halittar sai kuma Allah ya gaji, sai Allah ya huta ranar Asabar. To sai suka ɗauki ranar Asabar ta zama masa ranar hutu. To shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya masa ai halittar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yi ba gajiya ya ba. Allah ce walam ya'ya bi khalqihinna, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan halittar da ya na sammai da ƙasai ba gajiyar da shi ta ba. Kuma a can Allah yake gaya mana cewa ma masana min lugu, bayan mun yi halittar babu wani gajiya wadda ta shafe mu, domin halittar Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan da yake halitta face ya ce kun fayakun, kawai in Allah ya ce abin ya kasance sai ya kasance. Ba wani aiki ne wanda kai kake yi matsayinka na ɗan adam ba. Sai dai ɗan adam cikin tunaninsa zai rinka tunanin, a to ya kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗauki kwana 6 yana yin halitta. Wasu suka ce to ai kwana 6 irin kwanakinmu ne na duniya, To shi kuma kwananmu na duniya, in aka ƙididdiga shi a irin kwanaki na Ubangiji, to kwana guda shekara 1000 ita ce kwana guda tamu, wato ita ce shekara 1000 tamu ta duniya ita ce kwana guda a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi nake cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, cewa rana guda a wurin Ubangiji to shine shekara guda, shekara 1000 guda a irin lissafin ka kai dan adam. To wasu malamai suke kallon waɗannan kwanuka da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani ya fara halitta, to suka ci waɗannan kwanuka ne irin ƙidaya na Ubangiji, ba irin ƙidaya namu ɗan adam ba. Kenan a ƙidayenmu za mu ce Allah ya yi shekara 6,000 yana halittar sammai da ƙasai. To amma idan kuma mutum ya duba, Allah na magana ne da mu a karan kanmu. Idan da kwanukan irin na Ubangiji ne, to da kuma Allah ya mana bayani a ciki. Amma Allah na magana da mu ne, kuma har sai ya kasance mun san an fara halittar ranar Lahadi kuma an tsaye da halittar ranar Juma'a. Wannan ya nuna irin kwanukan mu Allah yake faɗa. To amma duk da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ɗauki lokaci yana yin halitta, wanda kuma bai nuna cewar wato gazawa ce na kasa yin halittar a lokaci ɗaya ba. Domin duk wani al'amari na Ubangiji kawai in ya ce ya kasance zai kasance. Amma darasi ne ga bil'adama kai, domin duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi to kuma darasi ne gare ka. To shi yasa Allah yake ba mu labari. Babu wani abin da Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alƙur'ani ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayaninsa cewar Allah ya ce ko kuma ya aikata kaza, face darasi ne gare mu mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi halittarsa a kwanaki guda 6, halittar da zai iya yin ta kalamhin bilbasar. To kuma sai Allah ya haka don ya zama tunani gare ka kai. Shine duk abin da za ka ɗauka a duniya ka bi shi sannu sannu. Wannan kawai darasi ne gare ka kai. Kenan babu wani abin da za ka ɗauka a duniya ka ce bari ka gama shi lokaci guda. Har ma Bahaushe na cewa taura biyu ai ba ta tonuwa. Idan ɗan adam ya zo ce da ɗauko abubuwa ga baki ɗaya kuma ya aikata su a lokaci guda, to ɗan adam ya yi kuskure. Idan ka koma cikin Suratul Dukhan, za mu ji shi halittar ma da Allah ya wa sammai da ƙasai ya ɗauke shi ne gaba bayan gaba. Kenan sai a halarci wannan, sai kuma a dawo a halarci wannan, sai kuma a dawo bayan kwana 2 sai a halarci wannan. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinka bin su gaba bayan gaba har halittar sammai da ƙasai ɗin ta cika. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da su to itiya ɗau'an aw karha, da sama da ƙasa ku zo akan dole ko kuma ku zo akan biyayya, duk ɗaya ne, amma dole sai kun ƙaraso gare ni. Ƙalata suka ce a taina ne ba'in. Su waɗannan halittar sai suka ce mun zo maka muna masu biyayya Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan ka gane wani abu, ai Allah ya faɗa maka cewa halittar sammai da ƙasai ya ce akbaru min khalqin nas, ta fi halittar ɗan adam girma. Da haka to waɗanda suka fi ka girma, kuma inda ana ƙididdiga wahala wajen halitta ne za a ce halittarsa ya fi wahala. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala babu wata halitta da take da wahala a gurinsa, duk iri ɗaya ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka da halittar sauro da halittar giwa a wurin Allah duk ɗaya ne. Domin kai ne a wajen mutum za ka dinka tunanin kamar sauro zai zan bai da wahala akan halittar giwa, ko kuma zaki zai fi wannan wahala. To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala a halittarsa komai ɗaya ne. To amma sai Allah yake faɗa maka in a halittar ne to sammai da ƙasai sun fi girma akan halittar ɗan adam. To kuma bayan Allah ya halicce ku sai suka ce da su su taho, sai suka ce mun taho muna masu biyayya. Kai kuma me ya hana ka ɗan adam kai biyayya? Kai kuma biyayyarka in kai kana da lada, su kuma biyayyarsu in sun yi ba su da lada. Kenan biyayyar da aljamal za su yi, duwar waɗu da sauransu, babu wani dutse da baya wa Allah biyayya, amma ran tashin kiyama wutar jahannama za a jefa shi. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa mana cewar ku ji tsoron wuta wacce take allati wuqudu har nasu ne wal hijara, makamashinta mutane ne da kuma duwar wasu. To kaga dutse zai shiga wuta, amma ba wajen ya saba Ubangiji ba. Hasalan ma da aka kawo masa saƙo cewar ya karɓi addini, aka miƙa masa amana, dutse bai karɓa ba. Allah ce inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu Innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bujirto da irin wannan amanar ga sammai da ƙasai da kuma duwar watsu, suka ce ba su ɗauka don sun ji tsoronta. Ɗan adam da iya yi sai ce shi a ɗauka a bashi. Na san za ka iya cewa yaushe ka faɗa, har yanzu ma haka ɗabi'a ka take. Yadda Allah ya faɗa, ɗabi'ar ka har yanzu bata canza ba. Mafiya akasarin abin da kake ihun sai an baka ya fi ƙarfinka. Sallallahu alaihi wasallam kan shugabanci sai da yake ce da sahabbansa, yake ce innakum la tahrisuna al imara wa satakunu nadamatan yawmal qiyama. Yace yanzu kuna da kwaɗayin shugabanci, kowa so yake shugabanci, kowa so yake a ce shine wani, amma ran tashin kiyama za ta zama nadama gare ku. Amma har yau bil adama babu abin da yake kawo ɗan adam ƙasa ya kuma kawo al'umma ƙasa irin kokawarwa zai zama shugaba, duk da kuma nadama ce ga bil'adama. To haka kuma ɗan adam rayuwarsa take, abin da ya fi ƙarfinsa ba zai iya ba, ɗan adam sai ya ce a ɗauka a bashi. To su ma sammai da ƙasai suka ce ba su iya ɗauka, dutse ya ce ba ya iya ɗauka. To wannan samman da ƙasan Allah ya ce sun zo wa Allah suna masu biyayya. Dutse duk da ya ƙi ɗaukar amana ya bar wa ɗan adam ya ɗauki amanar, biyayya da dutse yawa Allah bai hana Allah ya sanya shi a cikin wutar jahannama ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To amma kai kuma mutum sai ya kasance darajarka daban ce a cikin sauran halittu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama ka kai. Allah ce walaqad karramna bani adam. Allah ce shi dan adam da kuke kallo mun karrama shi, wa hamalnahu fil bari wal bahr. Shi yasa Allah Ubangiji cikin darajar da yama babu wani bigire na doron ƙasa ko kuma na farfajiyar teku ko kuma na sararin samaniya face Allah ya hore ma da za ka yi tafiya a cikinsa. To wannan kuma ni'ima ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Sauran dabbobi suna da iyaka, ko ya tafiya a ruwa ko kuma ya tafiya a ƙasa ko kuma ya tafiya a sama, amma kai bil adama an haɗa masu gaba ɗaya. Kan nan kuma Allah ya baku wani irin ƙarfi da iko da kuma dama na duk halittun Allah Tabaraka wa ta'ala ka fi ƙarfin su. To wannan zai nuna maka cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala kai ya karrama ka ɗin. To halitta ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa sammai da ƙasai halitta ce da aka yi na kun fayakun, kuma Allah bai gaji ba, da haka ba hutawa ya ba, amma darasi ne gare ka kai, kada ka ɗauki abu gaba ɗaya kuma kada ka yi gaggawan aikata wani abu. Shi yasa malamai suke cewa at-ta'anni min Allah wa ta'ajjub min ash-shaytan. In aka bi abu da sannu sannu to ana samun nasara daga wurin Allah. Idan kuma aka ce za a yi gaggawa to kuma sai an kai ga shaitan, duk da ɗabi'a ce ta ɗan adam. To amma kuma Allah na faɗa masa sai ya ɗan saba masa. Allah ce wa kanal insanu ajula, ɗan adam mutum ne mai gaggawan tsiya. Me yasa ake da gaggawa? Domin hulikal insan min ajal, shi ɗan adam haka aka halicce shi da san a yi abu yanzu yanzu nan, amma ɗan adam ya manta ta rayuwarsa ba yanzu yanzu nan aka yi ta ba. Matsayin da bil adama ya kai ba matsayi ba ne na yanzu yanzu nan ba. Ɗan adam sai da ya taka wasu matakai na haƙuri da kuma juriya da kuma matsaloli a rayuwa kafin ya kai lokacin da yake yi wa Allah musu. Wani lokaci ne Allah tabaraka wa cewa gashi ya halicce ka amma komai fa idza huwa khasimun mi mubin. Sai ga dan adam ya waye gari yanzu Allah yake jayayya da shi, a ce da kai kaza kai bil adam kuma ka ce kai baka yadda ba, saboda dama kana da wannan musu din. Haka Allah Ubangiji ya faɗa maka shi dan adam aksara shay'in ne jadala, babu abin da ya kai dan adam musu. Ga gaskiya ya santa amma dan adam sai ya kauce. Duk abin da za mu yi bayan Allah mu bi shi a hankali. A jiya na mana bayani cewa da Allah zai fara halitta sai Allah ya halicci alƙalami, sai ya ce rubuta komai. Aka baka labari dan ya zan darasi kai ma gare ka. Duk abin da za ka yi a duniya kai ma ka rubuta shi. Wannan wani abu ne da zai taimaka maka. Kuma duk abin da ka aikata shi ba ka rubuta shi. Rayuwarka ya zama kana rubuta al'amuranka. Me kake so ka cimma a rayuwa ka rubuta. Domin da Allah ya halarci alƙalami sai ya ce rubuta duk abin da zai faru a duniya. Allah baya buƙatar wannan rubutun kafin ya tuna wani abu. Allah ba tunawa yake ba, don wa ma kama rabbuka me nasiya. Dan adam ne za a ce bari ka tuna ko kuma bari ƙwaƙwalwa ka ta fito maka da abu, amma shi Allah baya mantuwa. Allah la yadullu rabbi wa la yansa. Shi Ubangiji na ba mai bata ba ne, ba batacce ba ne, kuma baya mantawa. Wanda yake mantuwa mutum, shi kuma duk mutumin duniya yana mantuwa, kowaye shi.
Babu ɗan adam a duniya wanda baya mantuwa. Ɗan adam na mantuwa, amma Allah Tabaraka wa ta'ala baya yi. Amma dan a koya maka darasi, sai aka ce da za a yi halitta, sai da aka fara halitta alƙalami aka ce rubuta komai. To kai ma ya kamata ka rubuta komai wanda za ka iya yi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo shi cikin tunaninka. Allah Ubangiji ya sa mu gani. To Allah ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanuka guda shida, ranar Lahadi sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaye da halittar ranar Juma'a. To kuma ranar Asabar Yahudawa sai suka kafirta a kai, sai suke ganin cewa wai Allah hutu yake yi, sai suka ɗauki Asabar ranar hutu. To amma su ma yanda aka shirya da su, an shirya da su ranar Juma'a ne, kamar da ya tabbata a wani hadisi wanda yake cikin Sahih Bukhari. Da Yahudawa an shirya da su ranar Juma'a, amma sai suka kuskure, sai suka riƙe Asabar, suka ɗauko wani ƙirƙiran wasu maganganu na ƙarerake suka ɗora a kansu, domin ba su san waye Allah ba. To shi sa har suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaji ya huta, dan ba su san Allah ba. Ba wannan kalmar ba ne, sun ma ce inna Allaha faqirun wa nahnu agniya, sun ce Allah mawadaci ne, su Allah talaka ne, su ne mawadata. Wannan kalma ce mai muni. To kaga rashin sanin Allah ne. Kuma suka ce yadullahi maglula, suka ce wai Allah hannunsa a kukume yake, kenan suna so su ce Allah maruwaci ne. Ai wanda yake maruwaci dan adam ne. Allah ce wa kanal insani mai katura, in dai rowa ce dan adam shine maruwaci, ba Allah ba. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda zaka ta tambaya sa yana baka, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk abin da kuka roki Allah sai ya baku. Babu wani matsayi da ka samu kanka a cikin face ka taɓa roƙon Allah ya kawo ka matsayi. Ka roƙi Allah lafiya kuma Allah ya baka lafiya. Ka roƙi Allah dukiya kuma Allah ya baka dukiya, sai dai ka rena. Ka roƙi Allah mace, Allah ya baka mace. Ka roƙi Allah kaza, Allah ya baka. Duk abin da muka roƙi Allah a duniya sai da Allah ya mana shi. Amma abin mamaki Allah yake ce mu duk da haka fa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in aka ce bari mu kididdige ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, ai ba mu iya kaiwa ƙarshen su, domin ni'ima tana da ɗumbin yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan adam bai isa ya kai ta ƙarshe ba, sai dai tunaninka ka ce yawa akwai ni'ima kaza, akwai ni'ima kaza, akwai ni'ima kaza da Allah ya min. Ka tambayi likita a jikinka da Allah ke cewa fi anfusikum afala tubsirun, tambayi likita ya baka labari ya ake gaba da kuma jikin bil adam yake aiki. Abubuwan da ke faruwa a jikin ɗan adam bai isa ya haddace su gaba ɗaya ba. Yanda ake kai kake rayuwa, inda a cikin biliyoyin abubuwa da suke aiki a jikinka ɗaya daga ciki zai taɓa sai ka kwanta. To amma kuma haka suke ta aiki shekara da shekaru don ka rayu. Duk wannan don ya zama abin tunani da hankali gare ka, kasan kai ina da Allah. To kuma wannan Allah ya aiko manzo, kuma wannan Allah ya umarce ni da abubuwa, wannan Allah ya hane ni da wasu abubuwa, bari in ma biyayya in huta. To kuma dan adam ya kasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kana arshuhu alal ma, kan nan Allah na da al'arshi. Idan muka ce da ku al'arshi gado ne na mulki na Allah, ya gadon yake ban sani ba. Akwai dalili da yasa in aka faɗi wani al'amari na Ubangiji sai ka ji mun ce ba mu sani ba, iya abin da muka sani shine abin da Allah ya faɗa. Domin shi al'amari na Ubangiji tunani da hankali baya iya kai kayan toma ka gano wani abin da yake da alaƙa da zati na Allah, baka isa ba. Domin ƙwaƙwalwar bil'adama halitta ta aka yi, shi kuma Allah ba halitta ba ne. To shi sa abin da aka halitta bai isa ya gano abin da ba a halicce shi ba. To abin da kake buƙata a matsayinka na bil'adama shine ka tambayi Allah ya faɗa maka me shi, waye shi. Wannan shine ko abin da kake buƙata. Amma ba abin da ka isa ka sani akan al'amarin Ubangiji, ba ka san komai ba sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ma bayani. Shi muka ce to menene al'arshin Allah? Muka ce mu ma dai mun sa al'arshi yana nufin gado, amma wani irin gado ne? Wallahi ban san ya irin sa yake ba. Gadon fari ne, baki ne, ja ne, ban sani ba. Akwai malaman tafsiri sun ta bayani akan girman al'arshin Allah, suka ce samman bakwai da ƙasan bakwai da za a tattara su za a ɗora su akan al'arshin Allah za su ɓace a ga kamar babu su, saboda girman wannan al'arshin. Amma kada ku manta Allah ya yi istiwa'i akan wannan al'arshin. Ya ishe ka misali, Allah ke cewa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an Qabdatuhu yawmal qiyama was samawati maqwiyatun bi yaminihi. Sama gaba ɗaya Allah zai nade ta da hannunsa na me? Na dama. Haka Allah ya faɗa, yawma nadwi sama ka tayyi sijili ne lil kutub. Allah zai rinka nade sama kamar inda mai rubutu yake naɗe littafi in ya gama. Ba wasu rubutun yanzu ba, namu takarda ce da muke ɗan ja feji da feji. A da falle ne ƙwaya ɗaya, in an gama rubutu sai a naɗe shi kamar yadda ake naɗe tabarma, haka ake naɗe takardu a nan. To haka Allah zai naɗe sammai ga baki ɗayansa shi Allah. To kuma Allah nan yana kan al'arshinsa, Ar-Rahman alal arshi stawa. To Allah kuma ya daidaita akan wannan al'arshin. Ya al'arshin yake ban sani ba, ya Allah ya daidaita shi ma ne ban sani ba. Shi yasa Maliku, Allah ya masa rahama, ya ce da in aka ce da kai daidaito kowa ya gane. Aka ce Allah ya istiwa'i akan al'arshi, wannan ma'arufi. Kaifiya kuma wannan babu wanda ya santa. Ya ya daidaita wallahi ban sani ba. Yin tambaya akan abin da babu ansa a cikinsa shi kuma bid'a. Ka ƙaryata magana Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma kafirci. Kenan abin da yake dace da kai shine ka ce kawai ka yarda, domin abin wanda ya ce da kai Allah na sama a al'arshinsa waye? Shi Allah ne. Domin bayan Allah ya gama halittu da komai sai Allah ce sun mastawa alal arshi, sai Allah ya daidaita akan al'arshinsa. To kuma bayan al'arshi kuma Allah na da kursi, shine wani irin kujera ta mulki tashi. Allah ya ce in baka san kursiyunsa ba, ya ce wasi a kursiyuhu samawati ne wal ard. Shi wannan mulkin gadon mulki na kujera Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ce ta yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗayanta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard. Ta haka wannan kujerar mulkinsa ne, amma ya kujera yake wallahi ban sani ba. Kaɗan baka buƙatar sai ka sanya kujeran Allah yake kafin ka shiga aljanna. Baka buƙatar sai ka sanya girman al'arshin Allah yake kafin ka shiga aljanna. Abin da kake buƙata, duk abin da Allah ya faɗa baka ce sam'an me wa da'a, Allah na ji kuma na yi biyayya. To daga lokacin da ka faɗi wannan, to ka zan cikin bayi masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya umarce ka kuma ka bi wannan umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Wannan shine kawai abin da ake buƙata a wurinka. Shiga lunguna wanda ba a umarce ka da shiga ba, to shi kuma illa ne ga ɗan adam. Kenan ba abin da kake buƙata a rayuwarka irin kawai ka yi wa Allah biyayya malam. Kawai ka yi wa Allah biyayya. Ina fata an fahimta. Shi yasa kuke ta kallon duk abin da Allah ya ce na da shi, sai mu ce to shi kenan. Allah yana da hannu, kaka ka faɗa muna da kana da hannu dan baka ƙarya. Allah kana da idanu, eh kana da idanu baka ƙarya. Amma mun yarda laysa kamithlihi shay'un, saboda hakan Allah ya faɗa. Shi ma Allah ya ce ba abin da ya kama da shi. Da haka aka ce da kai Allah Tabaraka wa ta'ala maganar idanu, ka san duk wani inda tunaninka ya nuna maka idanun Allah ba haka ba ne. Duk yanda tunaninka ya nuna maka cewa wannan hannun Allah haka yake, to kuma ƙarya ne. Duk abin da tunaninka ya baka ba haka ba ne. To tunda ko tunaninka ba zai iya hikayanto ma gaskiyar abu ba, eh to daɗin aljanna ma ai da yawa daga cikin daɗinta sai dai a bamu misali. Ai bil adama ya san daɗin aljanna ne, shi ya baka misali, domin daɗin aljanna sai ka tafi. Ai dan adam ba abin da ya sani a kanta. Sai a ce da kai masalu jannatin lati idal muttaq fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min laban la yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibi wa anharun min asalin musaffa. Wa'annan misalai ne ake baka na ƙoramu da za a samu a aljanna. Shi yasa daga ciki za a kawo wa ɗan adam arziki, sai ya ce hadha alladhi ruziqna ne min qabl, sai a ce a wa utubihi ne mutashabiha. Ce a Allah wannan abin da aka kawo mana kamar mangoro, misali fa nake bayarwa, sai a ce ka sha ka gani in mangoro sha baka isa ba ka san ainihin me daɗin aljanna, wallahi sai ka shige ta. To shine manzala ke cewa kai a cikin aljanna akwai ma la ainu ra'at, ido ba taɓa gani ba, wala uzunin me sami'at, kunni bai taɓa ji ba, kan nan zuciya ba ta taɓa tunaninsa ba. To kuma suna cikin aljanna. Wannan daɗi ne da Allah ya mana tanadi. Akwai abin da tunaninmu bai isa ya kawo shi. To ya kuma tunaninka zai riski Allah Rabbul Izza, wanda Allah yake cewa la tudrikuhul absar, ido bai isa ya riski Allah Tabaraka wa ta'ala ba, wa huwa yudrikul absar, Allah ne yake riskar idanu. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
To Allah ke cewa kana arshuhu alal ma, shi kuma al'arshin Allah tun lokacin da zai wannan halittar dama wa kana, shi aka ce wa kana, dama ya kasance kenan al'arshin ya riga halittar samai da ƙasai. Al'arshin Allah dama ya kasance alal ma'i, akan ruwa yake. Wani mawaƙi na cewa fawqa al'arshi rabbil alamin, ko saman al'arshin kuma akwai ubangijin halittu, shi ne yake sama wannan al'arshin. To wannan al'arshi na Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana kan ruwa, kuma kun san duk suna ina? Kuma duk suna sama. Kai kuma sai ka tunani wani irin ruwa ne yake sama da ake maka ruwan sama, ka san ya faru? Ba ka sani ba. To kuma Allah ya ce na kan ruwa, wannan ruwan sama ne, ai ruwan sama a sama'i duniya take ai a nan ne. Allah ya ce wa kana arshuhu me alal ma, al'arshin Allah tana kan ruwa. Shikenan mu yanzu namu sai mu ce Allah haka ne, don babu wanda ya isa ya je ya gani, babu, ba a yi ba. Kenan ba yadda za a yi tunaninka ya nuna maka ya abin yake, babu yadda za a yi ka hango al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin halittar da aka yi ma ba a ɗora maka ƙwaƙwalwar da za ta iya gano wannan ba, babu yadda za a yi shi, domin ilimin da kai a matsayinka na bil'adama, a duk wannan ilimin sai da aka tsara maka shi kafin ka zo duniya. Da Allah ya halicci Annabi Adamu, Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a me kullaha, dukkanin wani sunaye sai da Allah ya karanta da Annabi Adamu. Kenan Annabi Adamu ya san loudspeaker dan suna ne, ya san wannan fitilar wannan dan suna ne, ya san fanka dan suna ne, ya san sunan wannan kujerar dan suna ne. To duk wani ilimi da kake buƙata a duniya dama sai da aka karantar da Annabi Adam alaihi salatu shi gaba ɗaya. To mu kuma daga nan muke cira. Shi yasa Imam Malik yake faɗa, yake cewa shi ilimi raguwa yake yi ba karuwa yake ba. Kenan da can ne aka yi ƙoƙuwar ilimi, to kuma sai yanzu ilimin ya taso yana ta ne yin ƙasa, ilimi na ta yin ƙasa, ilimi na ta yin ƙasa, kuma haka zai ta yin ƙasa har a wayi gari ilimin an ɗauke shi daga wurin mutane gabaki ɗaya. Amma ba ilimin za a kwashe ba, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi, inna Allaha la yanzi'ul ilma intiza'an yanzi'uhu minan nas. Allah baya zuwa ya fincike wa mutane ilimi ba, Allah baya haka, amma Allah zai tafiyar da malamai ne masana abu, sai Allah ya tafiyar da su. Fa yattakhidha an-nasu ru'asa al-juhala, sai mutane su riki shugabanni malamai amma jahilai. Fa yuftuna nasu, za su rinka ba da fatawa, fa dallu wa adallu, su su bata kuma su batar da sauran mutane. To haka za a rinka tafiya har sai a waye gari masu sanar da suka san ilimi sai ka tarar gabaki ɗaya babu su a duniya. To kuma sai a koma tsince tsince, har ya zo a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi bayna yadda sa'a, in aka gab da tashin alkiyama lokaci ya kusa, ayyata dafa a halin masjidi, sai ka ga mutanen masallaci ana ta tadafi'i wa ayinan ayinan ayinan. Kun san me ya faru? La yajiduna imaman yusalli bihim, babu wani liman da suka samu da zai mun sallah, kaf arasa mai sallah, babu wanda yake da ilimin da zai mun sallah. Sai an zo wannan lokacin ilimi ya fara ne karewa, saboda masana ilimin sun fara ne tafiya, waɗanda kuma suke tasowa ban san komai ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah tabaraka cewa kana arshuhu alal ma'i, to shi al'arshin Allah sai kasance akan ruwa. Duk wannan halittar da aka yi na sammai da ƙasai, na farko kenan. Na biyu, al'arshin Allah na kan ruwa. Duk wannan Allah ce liyabluwakum, kawai don a jaraba ku ne. Wa za a jaraba? Mutum da aljan. Shi ne Allah zai jaraba su, ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku zai fi inganta aiki, waye a cikin ku aikinsa zai zan ingantacce. Shi ne a cikin Suratul Mulku Allah ya ce da mu allazi khalaqal mauta wal hayata, shi ma me liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi ne dai Allah da ya halicci mutuwa ya kuma halicci rayuwa don ya jarraba ka kai da ni, waye a cikin mu zai fi inganta aiki. Menene ake nufi da ingantaccen aiki wanda Allah zai jarraba mu a kansa? Fudail ibn Iyad yake cewa akhlasuhu wa aswabuhu, aikin da aka yi shi dan Allah. Shine mutum ya zama yayi aiki khalisan liwajhillahi, aikin ka da kai ya zama dan Allah ka yi shi, kan nan baka shirka da Allah da ɗaya akai ba. Wannan aikin da kai babu wanda yake da rabo a da aikin. Kayi sallah, kayi sallah ne dan Allah ba dan wani ba. Kayi azumi, kayi azumi ne dan Allah. Ka taimaka mutum ne, ka taimaka masa ne dan Allah. La nuridu minkum ne jaza'an wala shukura.
Baka buƙatar sakamako daga gurinsa, baka buƙatar ya ce ne kawai dan Allah. To wannan shine aikin da kake yi dan Allah. Wanda kake so ya baka lada shine wa? Allah da ya halicce ka. Kan nan wannan baya fitar da kai sai aikin ya zama sawaba, ya zama daidai. Me ake nufi aiki ya zama sawaba? Sai ya dace da abin da manzon Allah ya ce kai. Idan kai sallar asuba a yanzu ba ta yi ba, saboda ba a ce da kai kai sallar asuba yanzu ba. To shine suka ce dole aiki ya zama daidai. Shi yasa ba ka yin aiki na addini sai ka jira an faɗa maka, domin kai bawa ne. Na sha faɗa muku wannan kalmar, bawa ne kai, don ka jira a baka doka kai aiki naka kawai sam'an ne wa ba'a, domin kai bawa ne. Sai ka jira a ci da kai kai nan, sai a ci da kai ka bar can gurin, sai a ci da kai ka bar can gurin. Duk inda ka zauna aka ce ka tashi sai ka tashi. Wastaqim ne kama umirta. Manzon Allah sallallahu alaihi da kansa yake cewa surar da ta sa ya fara farin furfura, ya ce al-suratul hud ne da kuma suratul waqi'a, sallallahu alaihi wasallama, kamar inda ya tabbata cikin hadisi, ya ce shayyabatni al-hud, a wata ruwa ya ce wa akhwatuha. Surar da ta sanya ni na yi furfura ita ce wannan suratul hud da muke karantawa, da kuma ɗaiɗaikunta ƴan uwanta suka sa manzon Allah sai da ya furfura. Kai kuma ka gama sauke ta baka ji komai ba, baka karanta ta ba, don baka fahimce ta ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yake faɗa mana cewar jarabawa ce kawai. Shi yasa yake cewa Allah bai halitta sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma illa bil haqqi, dan gaskiya halicce su. Wannan sama da ƙasa dan gaskiya ne, kuma wa ajalin ne musamma. Kai da aka halicce ka an maka wani iyaka, kana da wani ajali wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka. Wannan ajalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka shine zaka rayu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Kana da masaniya, ko ka yarda ko baka yarda, kana da masaniya a matsayinka na dan adam. Wallahi ka san an haife ka kuma ka san zaka mutu. Duk ɗan adam ya sani. Shi yasa wani mutum ma yake wata waƙa, ba ma musulmi ba ne a can da, ya ce fi zahibin al-awwalin min al-qurun lana basair lima ra'aytu mawaridan lil maut, ya ce laysa laha masadir, wa ra'aytu qaumi nahawaha yamdil asagir wal akabir la yarji'u al-madi ilayya wa zalika baqi da gabir. Yace to, ya ce al'umma da suka shuɗe fa da farko, ya ce wallahi akwai abin darasi da kuma abin basira a wurinsu da ya kamata mu lura. Yace domin na ga wata mashiga ta mutuwa ba abin da yake toshe ta, shiga kawai ake, ba wanda ya iya hana kansa shiga wurin. Yace abin mamaki, duk mutumin da ya riga ya shige ta bai taɓa dawowa ba, wanda kuma bai shige ta bai taɓa kamun wani dalili hujja da ya nuna cewa ba zai shiga ba. Kenan wata yanayi ne ga ɗan adam, duk ɗan adam da aka haife shi ya san zai mutu. To wanda ita ce ajalin musamman. Allah ce ya halitta sammai dan gaskiya kuma don wannan lokacin ƙididdige wanda lokaci zai zo kai ka tafi. Da yawa daga cikin abin da yake damun mutum sai ɗan adam ya ce yaushe tashin kiyama. Haka suka riƙa tambayar manzala sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi yaushe za a tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za a aiko ta, yaushe za kiyama za ta tsaya. Wasu ma sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani dan yaro a tare da su da kuma wasu dattijai kamar da zo cikin Sahih Bukhari. Dattijai suke tambayar manzon Allah wai yaushe za a yi tashin kiyama, sai ya ce au amma haza, kun ga wannan dan ƙaramin ranar la yudriku la haramu, ba zai yi furfura ba hatta ya atikum sa'atukum, sai sa'a ku ta zo muku ku. To kin da lokacin da mutum ya mutu shi kuma tashi sa'ar ta ne ta tabbata ya ƙare, babu dan adam da bai san da wannan ba. Sai dai kawai dan adam zai iya mantawa ya shagala saboda shaidan ya fi ƙarfinsa. An yi alkawari da shi kada ya bauta shaidan, shi kuma ya watsar da alkawarin ya koma ya riƙe shaidan a matsayin dan uwa. Allah ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adam Allah ta abudul me shaitan. Allah ya ce ban yi alkawari yarjejeniya da ku ba, kai dan adam kar ka yi wato dan bauta, kuma ka riƙe shaidan din. Kuma Allah ya ce da kai wannan shaidan din makiyinka ne, kuma ka yadda kuma ka bi shi. To wannan matsalar kuwa matsalar ta kai shi shaɗan babu ruwansa, dama yawan Allah alƙawari ba zai shiga wuta shi kaɗai ba, sai ya kwashi wasu mutane. Amma su waye wanda shaiɗan zai kwasa? Su waye wanda suka fi ƙarfin shaiɗan? Ya ce illa ibadaka min humul mai al-mukhlasi, waɗanda kawai Za su tsira cikin bayan ka su ne masu ikhlasi. Su waye masu ikhlasi? Su ne waɗannan da suke kyautata aiki. Don mun ce kyautata aiki shine ya zama akwai ikhlasi, an yi abu don Allah, na biyu kuma an yi shi daidai, ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayyukan alherin na da yawa ai, shi yasa duk mutumin da ke da hankali yake takaita akan abin da manzon Allah ya faɗa masa, domin baka isa ka ƙarasa su ba matsayinka na mutum. Ka isa ka ce wai ayyukan da manzon Allah ya zo mana da su da za a shiga aljanna ka gama su gaba ɗaya? To tunda ko baka isa ba, to me yasa ba za ka tsaya kan wanda ya faɗa maka ba? To amma daga lokacin da ka gaza a wayancan kuma sai ka kawo naka kai. Haka ɗan adam yake, sai ya kawo nashi. To ka gama da manzon Allah ma in ka isa. Haka idan kana ganin kana da ƙarfi, ka gama aikin da manzon Allah ya ce ka aikata kai. Hanyar shiga aljanna na da yawa wallahi, ga su nan iri iri. Ɗan kaɗan ka ci da miskini ka shiga aljanna, ka taimaka wani da ruwa ya shiga aljanna, ka kawar da barna daga doron ƙasa ka shiga aljanna, ka yi kaza ka shiga aljanna. Aiki ɗan ƙanƙani da bai taka kara karya ba a wurinka, shi kuma a wurin Allah mai girma ne, Allah shigar da kai aljanna. Manyan aiki shigar da kai aljanna, ka ci da maraya ka shiga aljanna, gashi nan aiki da dama, ka yi sallah ka shiga aljanna, karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. Wani mutum ya zo wucewa ya ga reshen bishiya ya shigo kan titi, ya sa hannu ya matsar da shi da niyyar kada al'umma ya samu cutuwa, Allah ya shigar da shi aljanna. Aikin aljanna na da yawa, ka zaɓa daga cikin wanda manzon Allah ya faɗa maka, ba sai ka ƙirƙiro wanda manzon Allah bai faɗa maka ba. To kuma sai ka samu ka huta a matsayinka da mutum. To shi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan guri, yake ce da mu liyabluwakum, dan ya jaraba ku ne, ayyukum ahsanu amala, waye a cikin ku zai kyautata aiki. To kuma Allah yake cewa wajen jarabawa fa akwai abubuwa iri iri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati, duk tana cikin jarabawa. Wa nabluwum bil khairi wa sharri fitna, tana cikin jarabawa. Duk a cikin wannan duk jarabawa ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba. Wa nabluwa ne akhbarakum, labarin ku da hira ku za mu jaraba, tana cikin jarabawa. Da alheri da shari duk tana cikin jaraba. Da aka dan adam sai ya ƙoƙari ya ga ya aikata nagarta a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala in qulta, da zaka ce da waɗannan mutanen su ne kafirai na garin Makka da kuma wasu mutane da suka zaɓi su kafircin a yanzu, ka ce da su innakum mab'usuna min ba'dil maut, cewa lalle ku ɗin nan fa bayan kun mutu za a tada ku. Da wannan shine asali na addini. Asalin addini shine bil adama ya yadda bayan ya mutu Allah zai tada shi. Wannan shine asalin addini. Domin duk addini ya ɗamfara ne akan fa in an mutu za a tashi, kuma wanda zai taga da ku waye? Allah. Wannan shine asalin addini. To su kuma ya ce in kace da su a'a bayan kun mutu za fa a tashe ku, la yaqulanna allazina kafaru, to sai ka ji kafirai suna cewa in haza, lalle wannan a ce mutum ya tashi bayan ya mutu, suka ce kai illa face sihirin mubin, wani irin tsafi ne kuma mabayyanin tsafi. Wannan ba sihirin mubin ba ne, wannan kaddara ce wadiha bayyananniya, kuma alƙawari ne wanda yake mubinin bayyananne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan mun mutu Allah zai tashe mu. Wani ma zo da kashi gaban manzon Allah ya ce to wannan kashin mayuhi la idza ma hiya ramim, wa zai raya wannan kashin bayan rididdiga? Ka ce ka gani shi, qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda yayi kashin kafin wannan rididdigewa shi zai raya ta. Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, wai mu yake buga misali, Allah yake faɗa mana ya manta lokacin da aka halicce shi. Kai da aka halicce ka min adami, da can babu kai ma, kuma Allah ya halicce ka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun min shay'an mazkura. Ai akwai zamanin da ya zo maka da can waye kai? Dukkanin mu nan shekara 150 da ya wuce, ba na so in yo ƙasa ne kada in samu wani ya kai 150 a nan, amma shekara 150 da suka wuce waye san za a yi ka? Waye taɓa mafarkin ka ba? Ba taɓa yi ba, babu kai. Ai wani ma shekara 150 da suka wuce ko babansa ba a yi shi ba, wani ma kakansa ba a yi shi ba. To ya san da kai? To kuma ba ka tambaya ya aka kuma yanzu kake duniya? Shi da tambayar da aka, to yanzu ya kake duniya? To kuma sai ka koma baya, waɗanda suka zo duniya kafin kai su kuma yanzu suna ina? Su ba Allah ya tafiyar da su ai, kuma kai ma za ka tafi.
Kuma tafiyarka ba za a gaya maka yaushe ba ne. Kun san saboda me yasa? Saboda baka isa ba a gaya ma. Kai baka isa ba. Domin Allah dai shi ne Allah, sai ran da ya ga dama ya ɗauke ka. Kuma ran da ya ga dama, lokacin da Allah ya so. Ita wannan ran idza jaa ajaluha la yasta'khiruna min sa'atan wa la yastaqdimun. Wallahi ba za a jinkirta maka minti ɗaya ba. Haka zan fassara da sa'a ɗin shi, minti ɗaya ko sakan guda ba a jinkirta maka. Kan nan ba za a ƙara maka lokaci ba, baka isa ba, ba za a rage ba. Kuma baka isa a gaya maka time da aka mutu ba, lokacin da ya ba wanda ya gaya maka, domin Allah ya fi ka, ba za a gaya ma ba. Ran da aka ga dama za a ɗauki ranka, sai me? Shi yasa a matsayinka na bil adama, wallahi ka zauna kai aiki na nagarta, Allah Ubangiji ya sa ma aljanna kawai malam. Amma kowane lokaci ba in ka ga dama kana shan giya sai Allah ya ci ɗauke ranka. Kana zagin mutum sai ɗauki ranka. Ka yi zunubi, zan tuba gobe, kafin ka tuba sai Allah ɗauki ranka. Kana cikin bala'i sai Allah ɗauki ranka. Kana sallah sai Allah ɗauki ranka. Kana azumi sai Allah ne ya ɗauki ranka lokacin da Allah ya so. Kuma ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me yasa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To waɗannan mutanen idan wannan ya faru, babu abin da suke cewa sai su ce wai sihiri ne mafi. To su ana tunanin a tada mutum bayan mutuwa sihiri ne. Domin me suka ce? Ma yuhlikuna illa me da suka ce zamani ne kawai ke kashe mu. Da haka mutum ne ya tsufa sai ya mutu. Su suke cewa ma hana nahnu me bi mabu'usin, mu ba a tada mu. Ya zaka ce ba a tada kai batun halittar ka akai? Sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa:
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah yake cewa wala in akharna anhumul azab, Allah ce idan muka jinkirta masa azaba wacce aka yi musu alƙawari, ila ummatin ma'aduda, zuwa ga wani lokaci ƙididdigagge, suka ga azabar bata zo ba, dan sun jima suna gaya manzala baƙaƙen maganganu, ai su ce ajilla na qittana qabla yawmil hisab, oye azabar ta sa a musu kafin hisabi, ba an cira masa azaba a musu. Manzo Allah suke gaya da magana, kuma su ce da kai manzala, in abin da kake faɗa gaskiya ne, to fa amtir alaina hijaratan minas sama, ai musu ruwan dutse daga sama, a wa'itina bi azabin alim, ko a zo mana da azaba mai raɗaɗi, a zo musu da ita yanzu. Irin wannan magana shi yasa shi fa addini da kuke ta kallo ba wai abin da kake so ake ma ba. Mutum zai iya ce da shi wallahi billahi allazi la ilaha illallah, in addini gaskiya ne Allah ya kashe shi, kuma Allah ya ki kashe shi. Ko wannan ba hujja ba ne. Shi yasa rantsa rantsa ne ba hujja ba ne. Shi zaka ce wala tu'i kullu hallafin mahin, duk mutumin da rantsa rantsa yake cika kuma sa biyayya. Billahi allazi, mutum ya ce da kai la ilaha illa huwa, za ku riƙa jin kalmomin, idan kaza ƙarya ne ko in kaza gaskiya ne, Allah ya masa rugurugu kuma Allah ya kimar. Su ma mutanen Makka haka suka nema, suka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo musu azaba in gaskiya ne. Ƙarshen ta aka ce ba za a muku azaba ba, tare da ku akwai manzon Allah, ba za a yi muku azaba ba tun ƙarya kuke kuna neman gafara. Wannan duk bugu ne, in kuka ɗan yi kuma cikin zuciya subhanallah astaghfirullah, ko da yi Allah ya sani. To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewar in muka jinkirta musu irin wannan azabar, shi su rinka cewa to ai la yaqulan da suka yi suna cewa ma ya habisuhu, me ya kange azabar, me yasa bata zo musu ba? Tunda sun ce a zo musu da ta kuma an ki zuwa, me yasa? A'a, ku suna faɗin wannan magana don ma dama can sun ƙaryata wannan azabar ta Allah tabaraka wa ta'ala. To sai Allah yake ce da su ala su gane yawma ya'tihim, ran da azaba za ta zo musu ranar tashin alkiyama, laysa masrufan anhum, ba a iya kauda ita gabarin su, wallahi ba wanda ya isa ya kauda ita. In azabar ta zo kana kallon ta za ta haɗe ka, ba mai taimaka maka, ba mai baka shawara, ba mai baka mafaka, kowa ta kansa yake. In kiyama ta zo ma mai Allah ce li kulli mri'in minhum yawma idhin me sha'an yughnihi, lokaci zai zo kowa ta kansa yake yi. Allah ce wa haqa bihim, zai afku a kansu, ya tabbata a kansu, ma kanu bihi yastahzi'un, abin nan da suke izgilin sa na wannan azaba cewa ba za ta zo ba, Allah ce wala sai ta tabbata a kansu. Wannan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ne. Da haka idan mutum yana musun azaban Allah zai ganta. Idan kana kallon ba za a yi tashin kiyama ba, za ka mutu kafin ma tashin kiyamar. To kuma za a zo a baka labari ranar da Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa ka Ka tsaya a gabansa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji mana jagoranci. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 9 daidai a cikin suratul Hudu insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, don Allah yin basmala kafin fara alwala wajibi ne?
A wajen 'yan Shafi'iya suna kallon wajibi ne kafin ka fara alwala ka yi bismillah. To amma ka gane duk wani aikin alheri in za a fara shi da Allah fara bismillah. Hatta jima'i ma in za a yi, ai ana addu'a sai bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibin shaytana ma razaqtana, kuma balle alwala. Da haka in za ka yi alwala akwai hadisi, duk da wasu malamai suna kai komo akan hadisin, amma dai akalla dai hadisi ne mai kyau na yin bismillah kafin a fara alwala. Wani yana da kyau, amma an ba kai ba to gaskiya jamhurin malamai sun tafi akan alwalar ka tana nan, in ban da waɗannan mazhabar da suke kallon ba ka da alwala sai ka sake ta.
Ya ce to malam, ko wajibi ne da mutum zai yi idan a toilet zai yi alwala?
To wasu malamai suna kallon babu laifi a can din ma in zai alwala ya ce bismillah, amma dama mun riga mun faɗa bai ta zama wajibi ba. Da kenan kai da kake kallon wala Allah yin bismillah a toilet bai dace ba, to kaga shi kenan hankalinka a kwance kawai sai kai alwalarka sai ka zo kai sallah. Wanda kuma yake kallon babu matsala a in dai wannan ibada ce zai yi, yana kallon babu laifi, to sai yayi. Sai dai ya kamata a ce toilet din ma a tsarkake shi aiko. Akwai toilet din da zaka zo ka tara ai ya kuma ɗakin wani kyawu idan ya samu cikakken mai kulawa, sai dai idan toilet din ƙazami ne, Allah ya sauke.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, don Allah waye Zulkarnain da ya zo a cikin Alƙur'ani? Allah mai da malam gida lafiya.
Ya zo cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan hadisin ya inganta, ina kallon hadisi ne na Abu Huraira da manzon ke cewa la adril hudud a kafaratu li ahliha amla wala adri dhil qarnayn anabiyun amla, cewa ban fa sani ba shi wato haddi in aka tsaye da shi yana kan karya mutum zunubi ga ko kuma a'a. Kan nan kuma manzon ke cewa ban fa sani ba shi Zulqarnaini annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne. Malaman hadisi suna taba ganganu kan hadisin saboda ruwaya ce ta Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an Abi Huraira, suna kallon waɗannan ruwayoyin akwai illa a cikinta. Ina fata an fahimta. Wannan da yake na a taƙaice, amma Zulƙarnaini abin da ya fi tabbaci shine ba mu da tabbacin annabin Allah ne, amma wani mutum ne wanda aka yi shi kuma a wani zamani cikakke, a wani zamani mai albarka, kuma ya yi yawo ya karaɗe duniya ga baki ɗaya, kuma Ƙur'ani ya mana bayanansa hatta balaga bai can mashriƙi da kuma can inda ko ina da kake kallo dai an faɗa ya kai su bayyana saddeni, ya zo ya samu ya juju ma juju, ya gina gida, ya gina katanga, ya yi abin nan, ya ce da su to shikenan wannan za ta kange ku ita katangar daga ya juju me wa ma juju. Amma ya ce wa idza ja'a wa'du rabbi ja'alahu me da kawa kana wa'du rabbi haqqa. Karshe kenan in fa alƙawarin Ubangiji na ya zo, wannan ginin duk ƙarfinsa, domin gini ne da aka yi shi da ruwan ƙarfe, ya ce a tuni ne zubar alhadid, aka yi shi da ruwan ƙarfe, aka za kankara sosai na ƙarfe aka yi shi. Ya ce haka aka rinka yi ginin, ya ce amma idan alƙawarin Ubangiji na ya zo wannan gurin zai rushe, wa kana wa'adu rabbi ne haƙƙa, alƙawarin Ubangiji na gaskiya ne. Ya shi Zulƙarnaini mutumin kirki ne tabbatacce, shi ne ba mu da tabbacin nassi cewa annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, goma ƙarshe na watan Ramadan akwai addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Ya ce malam, zan iya ƙara tawa?
In ka ƙara taka ba ita kai ba kenan, kuma ba za ka samu wannan ladan ba. Na maku bayani rannan. Ba fa ana nufin wai addu'a goma ƙarshe ba ne, ya kamata ku kalli hadisi. Aisha radiyallahu anha take cewa in na fahimci wannan daren, daren Lailatul Qadari, wace addu'a zan yi? Ba wai addu'ar goma me ƙarshe ba ne, irin ka fahimci daren nan, ka wannan daren fa daren me shi kuma daren Lailatul Qadari in gado za ka yi filin, za ka ji shi kawai, za ka ji don an ce salamun ne hiya hatta matsala alfajar, za ka samu wannan me amincin da lokacin ya shigo, za ka ji wannan amincin kawai, za ka ji daren yana da aminci. An gane me nake nufi? To kuma sai kake sallah ka ce kai wannan daren ina kallon daren kadar ne, to me zan ce? Sai ka ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ita kaɗai za ka yi. In ka ƙara wasu abubuwa, Allahumma innaka afuwun karimun mujibun, wallahi kana karan kanka ba ka da lada gurin Allah, domin yanzu naka kake yi, yanzu ka isa kenan.
Ko ba shi kenan yanzu ka isa, shi kenan ka je. Amma in ka yarda ba ka isa ba, to sai ka tsaya iya abin da aka karantar da kai. An gane me nake nufi? Ka tsaya iya nan kawai, to kuma za ka samu wannan ladan. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce malam, an shiga tsakanina da mahaifiyata. Ya ce an shiga tsakaninsa da mahaifiyarsa, kuma takan ta hanyar asiri tana yawan ce masa za ta tsine masa, amma shi ya fahimci asiri aka yi mata. Ya ce ta taɓa tsine masa. Ya ce malam, ya zai yi?
Eh, ya tambaye kansa kafin ya magana wai an masa asiri. Anya ɗabi'unsa ɗabi'u ne da wannan mahaifiyar za ta gode, ko kuma ɗabi'u ne wanda yake munana? Mafiya akasari an ce gwano baya jin warin mi jikinsa. Wani lokacin kana da wasu ɗabi'u munana ko wani abin da kake ɓata mata rai, kuma ka sani kuma ka doge, ko kuma ka kasa sani wannan, ka fara tambaya tukunna, ka bi duk lunguna, ka bi mutane masu ba da shawarwari, ka faɗa musu gaskiyar al'amuranka. Wani abu ne kake yi wannan mahaifiyar taka take mai fushi da kai? Ina fata an fahimta. Amma asiri da zai shiga tsakanin mahaifiya da ɗanta yana da wahala. Ko ƙur'ani ma, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abin da yake raba, za a raba mutum da matarsa, amma mutum da mahaifiyarsa yana da wahala asiri ya raba su, domin bond din is too strong da wani tsafi ko sihiri zai shiga ya ratsa. An gane me nake nufi? To kai kuma ka zo ka tara kana da wannan, to gaskiya ka tambaye kanka, ba maki a wani abin da kake yi. Kuma kaga mafiya akasari zan tsine maka, zan tsine maka, zan tsine maka, minin zan tsine maka in baka yi kaza ba, zan tsine maka dan kai kaza. To sai ka duba me kake mata. Barin gaya muku, wani lokaci akwai wasu abubuwa da ya kamata mu fahimta wurin mahaifa. Idan a cikin gidanku kai ne Allah yawa arziki, to zaka tara kamar an fi wahalar da kai. An gane me nake nufi? Wallahi soyayya ne ita kawai tana kallon tun da ka samu ne dama. To waɗannan ƙannan waɗanda yake lokacin da kake yaro akwai wani agaji da suka rinka baka a rayuwa, kai ma da ka riga ka manta su, zaka tara kamar ana karkata zuwa gare su. To kai kuma sai kai haƙuri, domin Allah ne ya baka wannan ɗaukaka. Za ka riƙa sa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi tai har Allah Ubangiji ya kawo ranar rabuwa. An gane me nake nufi? Wannan ɗaya ke na san mafiya akasarin mutane sukan kawo irin zantattuka ce an sa shi kaza, shi ga ɗan ƙanin sanan, shi ne ma ɗan iska. Wala Allah ƙanin ka shi kullum a buge yake zuwa gida, yana a dungure, shi ba a ce za a tsine masa ba, amma kai kuma sai a ce za a tsine maka albarka saboda ka ƙi masa wani abu, saboda kai ne mutum. Kai kuma abin da suke so shine ka zama mutum kuma ka ɗauke su gaba ɗaya ka rungume su. To idan ka ƙi, tunda kai za a iya maka magana, in aka ce za a tsine maka za ka fahimta. Shi kuma dama aka ce za a tsine masa, to Allah ya sauke, dama can ɗin ya ake. Ina fata an fahimta. Kamar Hausa ne suke cewa an ka ce za ka yi mutum sihiri sai ka samu yana caca, sai suka ce ka haƙura. Da can kana so ka bar samu, sai ka ji an ce ai dan caca ne, sai ka ce to shikenan, alhamdulillah. Domin ka san inda to in ka bar samu dama me zaka ce yi ba ya lalace ba, to ya zama dan caca, dan bet na jami. Au samari kuna sauraro na? Dan bet na ja'i shi yake yi. To aka ran to bai dama me ake buƙata a gurinka? Ka ga lalacewa kai da kuɗi, wallahi sai labari. Ka ɗauka za ka yi kuɗi ko ba za ka yi ba? Tun kana yin naira 20 20, 100 100, sai ka zo kana sai da zannuwan matarka. To ka kusa duk abin da zai kawo ka ɗauki zanin matarka ka bi ka sayar, to lallacewa ya kama ka. An gane? To ala ayi halin, dan Allah abin mahaifiyar a hankali, ka je ka gano, kada ka kawai domin kalmar sihiri aka yi mata wannan za ka fara zargin wasu, wala Allah waɗanda ba su ma da alaƙa da kai ɗin. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce don Allah malam, ina son bayani akan bashi. Akwai hadisai masu tsoratarwa sosai akan mutuwa da bashi.
A'a, bashi babu wata matsala akan bashi, kawai dai makaɗin faɗin manzon Allah ne, sai dai in kai daban kake. Da haka bashi ba abin tsoro ba ne. Magana sama ya cewa hadisi inda zai ce man akaza amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akazaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. In dai ka karɓi bashi da niyyar ka biya, Allah zai biya ma. Kenan za a hore ma abin da zaka biya. To bai abin tsoro a ciki, tun da ne niyyar ka biya ne zaka biya. Wa man akazaha yuridu itlafaha, wanda ya ci bashin dan niyyar ya bata ta, to wallahi sai Allah ya lalata shi, sai Allah ya bata shi kowaye shi. To idan ka ci bashi kuma ka mutu, Da bashi. To shi ma ba ana nufin wai a biya maka ba tukunna, a'a, za a duba cikin dukiyar da ka bari za ta iya biya maka bashi. Kenan duk bashin da zaka ci a duniya, ka tabbatar abin da kake da shi a ƙasa, in ka mutu in an sayar zai iya biya maka me bashinka. To sai a sayar, sai a biya ne ba su bashi bashin su, kai kuma ka tsira. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka mutu da bashi cewa yake ka bar wafa'i, ka bar abin da zai iya biyan bashin. In ka bari shi kenan, in baka bari ba akwai wanda zai abin da muke kira hamala, ya ɗauki bashin ya ɗora a kansa. To shi kuma kakka ji tsoro, kana da damar ka ɗora a kanka bashi. Ana bin wani bashin miliyan kaza ya mutu, babu kuɗi, an rasa yadda za a yi, ka ce dala ku haƙuri, kuɗin ya koma kaina. To ga shari'a ta koma kanka. To kai ne ya zo a hadisin Qubaisa, manzalar da yake cewa kana da kuma da damar yin bara in ka nemi kuɗin biya ka rasa. To sai aka halatta ma ka yi bara don ka samu me wannan kuɗin ka biya. Shine mutum ta hammala hamala, ya ɗauki irin wannan nauyin bashin na wani a kansa. Ko kaga an shaƙe wani mutum ana ta ja za a yi police station da shi da mutuncinsa da mutanen gidansa, wallahi sai ka biya ni, ka ce da Allah kai ku haƙura, nawa ne kuɗin? 20,000 ne, ta koma kaina. To ga shari'a ta koma kanka, sai su koma kanka. Ku bari nan da sati ku zo in biya, satin sai ya gagara, to babu laifi ka je ka bi masallaci, jama'a dan Allah a taimaka min, ina cikin bala'i, domin na ɗauki wa wani fitina ne, to kuma ni fitina tana ne ba ta dawo ne kaina, domin na rasa yadda zan yi. To ai ya halatta ka nemi bara. Ko mutumin da asabatul ja'iha, mutumin da fari ya afka masa, ya yi noma kuma sai gaba ɗaya fari suka cinye, ko kuma aka samu wuta ko wani abu ya lankwashe abubuwan gabaki ɗaya, to shi ma sai an samu wasu mutane su ba da shaida, ko wasu suka ce mai talauci ne, to shi ma wannan ya halatta ya nemi mai tallafi na bara gurin mutane. Na uku, wanda talaucin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ga Allah muke kuma ga Allah ne za mu koma. Wani talaucin inna naha ta kai ƙarshe, sai a samu mutum biyu su ba da shaida, lalle wane ya shiga uku. An gane, wane fa ne ya fa shiga uku. To idan suka tabbatar da wannan ka shiga uku, to yanzu kai ya halatta ka ne kai bara hatta yusibu qiwaman min aishin, sai ka samu abin da zai riƙe ka. Shi ma ba zai ci gaba ba ne. Amma manzara ke cewa bayan waɗannan guda uku, duk mutumin da ya je ya bara, ya ce suhutun ya akuluhu sahibuhu suhuta, duk mutumin da ya ci wani kuɗi bayan wannan, wuta balbal, in ji Allah. Wannan maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To haka a bashi, in ana bin mutum bashi ya mutu ba zai iya biya ba, sai a duba ko wanda zai iya ɗauke masa. Ku gane, ga shari'a ba wajibi ba ne faɗan ka biya maka bashi ba, amma bai kyauta ba in bai biya maka me bashi ba. Kun san shari'a na son ya kamata, amma ba ruwanta da ya kamata. Kai dai ka tabbatar duk bashin da ka ci ka bar abin da zai iya biyan me wannan bashin bayan mutuwarka. Allah ya sa mu gane.
To yana ƙara tambaya ya ce, to misali kuɗin da aka ba mutum ajiya ko ya zalunci wani ko gwamnati, sai ya mutu shi ma ya zama bashi, ko kuma sai kuɗin da mutum ya karɓa ta sunan bashi shi zai hana shi shiga aljanna?
Kuɗin da aka baka ajiya amana ne, wannan baya shiga cikin babi na bashi ba, domin shi kuma an aminta da kai ne. Shi kuma duk mutumin da zai baka kuɗi amana, to akwai sharaɗi da kuma dole ya riƙe su. Shi ne idan azal ta faɗa kan kuɗin, duk kun yi asara, kuma ba dole ba ne ya ce da kai ka yi haƙuri ba. Shi da ka ɗauki dukiyar ka ci ka ci ga Allah aka ramu kallawa Allah 50,000 ne da Allah ka ɗan aje mu, sai ka je ka aje a wani lungu, ashe akwai ɓera a lungun, sai ɓera dinga ɗan shigowa, sai ya ɗan ɗauki guda ɗaya sai ya shigar da ita, gobe ya ɗauki ɗaya. Ran da ka zo ana ta ba barka malam mai kuɗi ya zo nema, kana zuwa sai ka tarar an fai abin Allah sauke kuma kamar tatsu ne. Ka leƙa ka leƙa ba kuɗi, malam ba kuɗi, wallahi ba kuɗi, ina ne ni dai ga hina wa kuɗin nan cikakken ajiya. Sai aka duba sai aka tada alamar kuɗin ya shiga ramin mai ɓera, to kuɗi sun ɓata. Yanzu kai da ka ba da ajiyar kuɗi ka yi asara kai, domin abin da ya ba tafriɗi ba ne ba kuma a ta'addi ba ne, bai yi sakaci ba bai kuma wuce gona da iri ba. Amma in ajiyar kuɗi aka baka sai ka sa a cikin gaban ajiyunka, sai ka je gurin masu wasa da kura. An gane me nake nufi? Kaga wannan Kai ma ka san inda ka kai kanka. To sai a ce gaskiya akwai rashin hankali da kuma abin nan, kai dai ka biya wani ne kuɗinsa, yanzu ya zama maka bashi da bala'i a kanka. An gane me nake nufi? Da haka kuɗi na ajiya in ka taɓa amana ce, kuma sai in dai ka taɓa ta to amana ce, sai ka maida mai kuɗi ne kuɗinsa. Wannan baya cikin babin bashi, yanzu amana ce aka baka kuma ka taɓa ta. An gane me nake? Sai dai kuma zamanin mu ya canza. Zamanin da ya canza shine yanzu kuɗi mafiya akasari wato nambobi ne, za ka tara kawai suna shiga cikin me account ne. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Eh.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, daren Lailatul Qadr tsayawa take yi waje guda ko kuwa zuwa take ta wuce? Wato tsayawa take kamar daga magariba zuwa asuba ko kuwa zuwa take kawai ta wuce?
Wato yadda nake kallon daren Lailatul Qadr, kamar ba daga asuba take zuwa ba, ba daga magariba take zuwa ba, kamar tana da lokacin da take farawa, amma in ta fara salamun hiya hatta me matsala alfajar, daga lokacin da yake shiga kuma za ta zama aminci ne har zuwa ketowar mai alfajir. Dai wasu malamai sun ce daga lokacin da rana ta faɗi in daren Lailatul Qadr ne ya zama cikin Lailatul Qadr. Amma dai ka tashi cikin dare ka nemi daren Lailatul Qadr. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana itikafi ne dan neman Lailatul Qadr, shi kenan dalilin. Da haka dalilin yin itikafi kawai neman Lailatul Qadr. To kaga idan ku abin da ake samu tsakanin magariba ne, to awa zai je shiga itikafi. Da haka tana da ta'in da take farawa da kuma ta'in da take ne karewa. Da haka kowa ya tashi ya je ya ta sallah, kana ibada, kana bauta. Kuma haka in ka shigo itikafi kuma tashi za ka yi sosai, ba magana wasa ba ne. Kawai ka ta sallah, ka yi sallah, ka yi lazimi, ka karanta Qur'ani, kana yi kana gyangyaɗi kana komawa. In ka tashi daga babban ka kuma miƙewa, kai ta ibada. Haka abin da ake buƙata kenan. Allah mana jagoranci.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana son masu yawan abinci lokacin buɗe baki nasiha.
To wani lokacin wawan abinci bai ba, amma dai gaskiya baka san irin yunwar da wani yake ciki ba. An gane me nake nufi? Wani to ni ban san irin matsuwa ta mutum ba ta yunwa, amma dai a yi haƙuri masu wawan abinci. A mafiya akasarin abincin da ake rabawa ba wanda ake raba abinci a ce bai samu ba. In dai an fara raban kowa zai samu. An gane? To amma wawa ɗin nan bai ba. To wani lokacin kuma yunwa ce, wani ya matsu, wani kuma gani yake shi fa bayan wannan. Dai ina faɗa masu ba da abincin ne kar su rinka jin haushi da yawa, saboda kai idan Allah ya tsallakar da kai wani waje, to kuma wani zai shiga wani rayuwa baka sani ba. Wani wallahi yana wannan wawan ne, a nan ne zai samu abincin buɗe baki, kuma da wannan ragowar abincin da shi zai yi ne sahur. To mu fahimci akwai jama'a cikin wanda suke cikin me kunci na rayuwa. Shi yasa lokacin da ake rabon abinci kawai ka je ka riƙa kallon mutane, sai ka yi wa Allah ne godiya. Allah za ka san kawai Allah ya fifita ka. Amma dan Allah duk da haka masu wawa, dan Allah a kwantar da ni hankali, abinci zai isa kowa, a daina wawa. Allah ya sa mu gane.
Yace assalamu alaikum. Ya ce malam, tambaya na shi ne akwai wani malami da ke cewa shafa hannu a fuska ko ƙirji yayin kammala addu'a, ya ce bid'a ne, shi ne nake neman ƙarin bayani.
Bai to ba na tunanin malami ne ya faɗi haka, domin hadisai ne da suka zo da shi, kuma hadisan babu wanda ya inganta. Duk hadisan da suka yi bayani akan shafa addu'a in an gama, ba hadisi kwaɗe da ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina kallon ba magana malami ba ne, ya duba ne bai ga hadisin da ya inganta a ciki ba. Wallahu a'lam.
Wannan tambaya ce da Allah malam, a mun ƙarin bayani daga wani lokaci ne lokacin sahur yake ƙarewa?
Za a rubuta maka, za ka je ana ta rubuta a kullum. Ai Ramadana ne, duk kullum za a rubuta, amma lokacin sahur na ƙare an ka ji an kira sallar ta a salatu. Da an kira sallah to ka san kun gana salatin da nake nufi ko? Wasu ai tana fara riga zuwa, wasu kuma ba za ga ba ta fara riga zuwa. To ta ƙarshe dai sallah ta kira sallah na nawa kenan? Na biyu. Da ka ji kira sallah na biyu, sahur ya ƙare kawai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi mafi akasari ana so a ce ka ci abincin nan, ka daina cin abinci aƙalla gwargwadon da za a karanta aya 50 kafin alfijir ya keto. To amma dai kana daina cin abinci ne kwata-kwata akan wajenci in ka ji kiran mai sallah.
Haka da ka ji kiran sallah lokaci ya ƙore, shikenan. Kuma na sallah da nan mu suna nan suna ta ƙoƙari, musamman da azumi ladan na da daraja, an gane, suna da daraja. Haka ka dinga za suna nan suna ƙoƙari na kiran sallah insha Allah.
To alhamdulillah, wannan dai addu'ar da malam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, malam barka da warhaka da gida da ibada, Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana, Allah ya sa a gama da iyaye lafiya, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, ya saka da alheri.
Wannan shi ne ƙarshen tambayoyin malam za sa insha Allah sai addu'a insha Allah.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.